San ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda, Fulani kenan, suka yi wa Hausawa a ƙwaƙwalensu. Mu kuma mu san rashin adalcin da muka yi wa kanmu. Yau muna 27 ga watan 4, shekara ta 2025. Sunana Kiltum Alimba Jitami. Zan yi magana wacce ban taɓa irinta ba, wacce kuma na san wa'yansu wanda za su ji maganan nan ba za su gano gaskiya ba sai bayan na mutu. Wataƙila wani ma zai mutu bai fahimci magana ta ba yana zagina. Haka duniya ta gada. Idan ka fito za ka faɗi gaskiya, kar ka yi tsammani wanda za ka faɗa gaskiya ɗin nan, in an ruguza su, an rusa su, an goge tarihinsu, kar ka yi tsammani za su baka goyon baya. Ba za su baka goyon baya ba, saboda su da mahaukata ɗaya suke, saboda su da yara ɗaya suke, saboda su da matattu ɗaya suke. Mahaukaci ba zai san gaskiya ba har sai ya samu hankali. Yaro ba zai san gaskiya ba har sai ya girma. Macecce ba zai san abin da i shuka ba a rayuwarsa sai a ranar tashin ƙiyama. Waɗannan maganganu da nake yi, waɗansunku suna ƙaryata ni, sai kuma Allah yake wanke ni, yake nuna gaskiya. Akwai abubuwa da na faɗe su da yawa. Tsakani da Allah ban taɓa tsammanin gaskiyar za ta fito da sauri haka ba. Domin yawancin maganganun da nake yi, wanda Hausawa ba sa iya yin sa, ko sun san gaskiya suna jin tsoro ba su iya maganar ba. Suna jin tsoro. Ko tsoron me suke yi? Ko tsoron mutuwa? Bahaushe baya jin tsoron mutuwa. Domin Bahaushe ne tun da aka haife shi ike shirin mutuwa, baya shirin rayuwa. Bahaushe baya son rayuwa, mutuwa ike so. Bahaushe baya jin tsoron mutuwa. Bahaushe duniya ce baya so, aljanna ce baya so, daɗi ne baya so. Bahaushe ya yarda ya ƙasƙantar da kansa, ya wulaƙantar da kansa, ya jahiltar da kansa, ya zauna a ƙarƙashin maƙiyinsa inda zai bautar da shi a ƙwaƙwalwa da sunan addini. Kuma daina yaudarar kanmu. Kuma daina yaudarar kanmu. Ba abin da i sa mu a cikin halin da muke a yau sai yadda da malaman Fulani. Ba abin da i kai mu wannan ƙasƙanci da wulaƙanci sai karɓar addini a bebe. Ba abin da i kai mu a cikin a yanzu a duniya, a Afirka ba ƙasƙantacciyar ƙabila da ake ƙasƙanta ta, ake wulaƙanta ta, ko kuma in gyara, take ƙasƙanta kanta, take wulaƙanta kanta, take tozarta kanta, bata san ciwon kanta ba, ba ta da kishin kanta, ba ta da darajar, bata san darajar kanta ba, mutuncinta Fulani suke amfani da shi, darajarta Fulani suke mora, sunanta Fulani suke amfani da shi. Su kuma Hausawan sun koma kamar dabbobi. Babu bambanci da ƙwaƙwalwar Bahaushen da dabba. Sai dai ku yi haƙuri da ni. Mutumin da bai san gaskiyar addini ba yake yin sa. Sai ka tara Hausawa miliyan, in ka karanta musu Suratul Fatiha, wallahi ba san ma'anatanta ba. Ba san ma'anarta ba. To ta ƙaƙa za ka ce kai musulmi ne, kana wa kanka ƙarya? ‘Ya'yanmu mun ƙi tsayawa mu karantar da su. Duk abin da shigo na zamani, Bahaushe shine a baya. Duk abin da zai zo na zamani, Bahaushe ba zai karɓa ba. Zamani riga ne, idan baka sa ba za ka yi yawo tsirara. Yau gashi muna yawo tsirara.
Dama na ce wannan magana da zan yi za ta yi zafi, sai dai ku yi haƙuri da ni. A gaskiya Hausawa, wannan kisa, wannan ƙasƙanci, wannan wulaƙanci, wannan talauci, wannan jahilci ba Allah ne ya ɗora mana ba, mu ne muka ɗora wa kanmu. Mu ne muka ɗora wa kanmu. Wannan ita ce gaskiya. Idan duka abubuwan da Ɗan Fodiyo yi kakanninmu suka ɓoye ba su faɗa mana ba, wai don kar mu zama masu faɗa, kar mu zama masu tashin hankali, kar mu zama masu ɗaukar fansa. Suwa suka cuce mu? Iyayenmu su ne suka cuce mu, kakanninmu su ne suka cuce mu. Kuma a yau muna nan muna cutar kanmu, kuma idan ba mu yi hankali ba sai mun cuci 'ya'yanmu, sai mun cuci jikokinmu. Domin duk mutumin da ba zai zaunar da ɗansa ya faɗa mara gaskiya ƙaƙa ƙabila take ciki ba, to wannan 'ya'ya za su taso kamar dabbobi. Dabba ma ta fi Bahaushe tsari. Dabba ta fi Bahaushe tsari. Domin idan ka saki dabbobi, kowace dabba 'yar uwarta take bi, amma Bahaushe akan dabba ta fi shi tsari, bai san ɗan uwansa ba, muƙiyansu ike bi Bafulatani. Ni ina kiwo, wallahi ko wani Bafulatanin bai fi ni sanin dabbobi ba. Ba su ne suke ganin su suke kiwo ba. To ni na gaji kiwo tun daga kakannin kakannuna. Na buɗe ido a gidanmu, na ga dabbobi daban-daban, abin da isaniya har abin da iƙar kaza. Kuma har yanzu a wannan layin nake. Idan na je ni ƙauye, in gari i waye da sassafe in na fito, ni nake zubawa tsuntsaye na abinci. Idan na watsa abinci sai ka ga kaji sun ware, agwagi sun ware, tale-tale sun ware, jis sun ware, zabi sun ware. Abinci ba sa ci tare, daban-daban suke ci. In tafiya suke ba sa yi tare, daban-daban suke. Kai Bahaushe, kai ne ɗan sarkin addini. Kowanne shege in dai musulmi ne ka ce ɗan uwanka ne. Kowanne tsinanne sai ka ce ɗan uwanka ne. A gidan ubanka musulmi zama ɗan uwanka? A wacce ayar aka ce musulmi ɗan uwan musulmi ne? Aka tsaya iya haka. Saboda baka da ilimi, baka san sharuɗan da musulmi zai zama ɗan uwan musulmi ba. Sharuɗan da mutum zai zama ɗan uwan mutum shine izohi i tabbata akan musulmi da musulmi. Ba haka kawai dan musulmi ne ka kalle ka ce ɗan uwanka bane. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Shashashin banza, shashashin wofi. Fulani suna kashe ku, suna yanka ku, suna korar ku daga ƙauyukanku, su ne wa iyayenku faɗe, su ne wa 'ya'yanku faɗe, suna mulkar ku da siyasa, suna mulkar ku a addini, suna mulkar ku a sarauta, sun hana ku ilimi, sun hana ku shugabanci, sun hana ku komai. Amma da yake dabbobi ne ku, kun ƙi ku fahimci cewar da ku da dabba, dabba ta fi ku ko a gurin Ubangiji. Dabba ta fi ku ko a gurin Ubangiji. Wannan addinin Musulunci ku aka kawowa? Addinin Musulunci ku aka saukarwa? Ba ku aka saukarwa ba, Larabawa aka saukarwa. Saura wani shegen ice kuma zan fitar da ku daga Musulunci. Ku yanzu Musulunci kuke? Ƙarya kuke. Kashi 95 cikin 100 na Hausawa ba musulmi ba ne, ƙarya suke. Shegu, ba Musulunci kuke ba, ba kuma Kiristanci kuke ba. 'Yan gargajiya sun fi ku sanin gaskiyar kansu. Saboda ku an ruɗe ku da Musulunci, an ruɗe ku da Kiristanci, ba kwa ƙaunar kanku, ba kwa son kanku. Bahaushe ne kaɗai zai kalli wanda ike addini irin nasa ya so shi fiye da ƙabilarsa. A duk duniya babu wannan sai Bahaushe. Shashashin banza, shashashin wofi. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Shi kaɗai Bahaushe, shi kaɗai ne zai kalli wata ƙabila ba tasa ba, ba ƙaunarsa take ba, ba sansa take ba, amma zai ce ai ɗan uwanmu ne, ai musulmi ne. Ƙasar ku ta zama Kamar farjin karuwa. Ƙasar ku ta zama kamar farjin karuwa, kowa ma izo i shiga in dai musulmi ne. Kamar irin yadda farjin karuwa kowa ma izo i shiga in dai za a bata kuɗi. Ba bambanci. Yadda kuka ƙasƙanta ƙasar Hausa, kuka wulaƙanta ƙasar Hausa, kuka wofanta ƙasar Hausa, har ma yanzu ake nema a goge sunanta a ce Arewa. Ku ne kuka wulaƙanta kanku, ku ne kuka ƙasƙanta kanku, ku ne kuka tozarta kanku, ku kuka yadda kuka zama dabbobi, hatta dabba ta fi ku tsari. Ina da tumakai, ina da awakai, ina da shanu. Shanu ba sa fita kiwo su kaɗai. Amma idan garin Allah iwaye, idan ina ƙauye, ni nake sakar dabbobi da kaina. Ni nake sakar su. In ka saki akuya, ƙananan za ka fara saki. Ƙanana, ka kula. Ƙanana za ka fara saki, ba za su je ko ina ba sai an saki babbar. Idan ka saki babba, duka za su tsaya. Idan babban nan ta shige gaba, haka za su bi ta a baya. Su je su yi kiwo. Idan suka yi kiwo, in rana ta yi, babban nan sai ta nemi gindin alimbe sai ta zauna. Ta nemi gindin alimbe babba sai ta zauna don su sha sanyi. Nan za su yi katuƙa suna bacci sai rana ta karya ka kusan la'asar ta yi, babban nan dabban nan sai ta taso, sai duk ƙananun nan sai su biyo ta tiryan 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 sai sun shigo cikin gida. In suka shigo suka tsaya a gate a rufe, haka za babbar teka dukan gate ɗin da ka a ce kun ji dabbobi sun dawo, sai a buɗe ɓangaren su. Sun san gurin shan ruwa. Babban nan ita za ta fara zuwa gurin shan ruwa, sannan gaba ɗaya su zo su sha, ga kwatanniyoyinsu nan. Idan suka sha, sun san ba ɗaure su ake nan take ba, tafiya take kowanne gurin hutun su sai su zauna. Yar dusa ce za a ƙara musu abin da suka yi a kiwo, sun sha ruwa, in sun ƙoshi kowa sai kwanta sai bacci. Can dare i sun san kafin a kiran magarba ana ɗaure su, kowace a jikin tiken ta je ta tsaya a ɗaure ta. Dan Allah, awakin nan ba su fi Hausawa tsari ba, sun fi Hausawa tsari. Ba su fi Hausawa kishin kansu ba, sun fi Hausawa kishin kansu. Tinkiyoyi su ma haka suke yi. Za ka saki tinkiyoyi fa, ku kula, ka saki tinkiya, ka saki akuya, amma ba wata tinkiyar ba ta mantawa ta bi waccan akuyar. Haka waccan akuyar ba ta mantawa ta bi waccan tinkiyar. Kun gane? Haka za su tafi, tinkiya ta ebi nata, akuya ta ebi nata. Ga su fa suna tafiyar, amma ba a jere suke ba. Wannan ta ebi nata, wannan ta ebi nata, sun tafi. In suka je jeji sai su raba ma hanya. Wani sa'in ba sa dawowa tare. Idan tinkiya ka saka ba ta tsiman awakai ba, ta ebi ƴan uwanta sun tafi. Idan akuya ka saki ba ta tsiman tumakai ba, ta ebi ƴan uwanta sun tafi. Inda kai Bahaushe kake kallon duk wani musulmi ɗan uwanka ne, a gidan ubanka musulmin zama ɗan uwanka. Wannan musulmin da ake ɗaukar matarka ikai masallaci i faɗe yagi ƙur'ani ya goge azzakarinsa bayan ya ci uwarka ya ci ubanka, bayan yayi wa matarka faɗe a masallaci. Amma ku da yake dabbobi ne, Allah yanzu kuna zancen musulunci. Ba abin da ya ruguza Bahaushe ya rusa shi sai yadda da cewa duk musulmi ɗan uwansa ne. Ba duk musulmi ɗan uwanku ba ne. Dan ubanku idan duk musulmi ɗan uwanku ne, ku tafi Saudiya, a can musuluncin ifito, ku je ku ce za ku sai gida ku gina ku zauna, garin musulunci ne, don ubanku ku ga yadda za a yi muku. Kamo ku za a yi, a ɗaure ku, a koro ku, a sa ku a blacklist, ba ma ku ƙara zuwa aikin haji ko umara ba. Wanda musulunci kuke? An ruguza ku, an rusa ku, an ruguza ku, an rusa ku.
An ce muku musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ku duba ku ga ilaƙar almahajirin wal ansar. An ce ku kun fi ma muhajirin wal ansar kusanci dan dabbanci. Kuma kun yadda. Kun yadda. Kuna ganin wai a duniya ba ku da ‘yan uwa sai Fulani. Duk musulmin duniya ba ‘yan uwanku ba ne, a'a, Fulani ne ‘yan uwanku, domin haka malamanku suka ce. Haka malamanku suka sa ku a wannan layin. Haka suka ce muku cewar Bahaushe da Bafulatani addini ya haɗa, ba za a raba ba. Wai har Abubakar Riba i fito ice muku wai ai mahajirin wal ansar akwai wawar ta'arif. Amma ku babu wawar ta'arif, Hausa Fulani aka ce kenan kun fi kusanci tsakanin muhajirin wal ansar, waɗanda da aka koro Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka a Madina suka tarye shi da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wanda mutumin da zai saki in matansa biyu ne ike saka ɗaya kai ka auri ɗayar, wanda zai fita daga gidansa i baka gidan kai ka zauna, ko i raba gidan biyu kai ka zauna a rabi shi i zauna a rabi, waɗanda suka bai manzan Allah mafaka a inda ya rasa mafaka a duk duniyan nan. Amma an ce ku ilaƙar ku da Fulani ta fi wannan. Wacce uwar Fulani suka yi muku shegu? Hausa, dan ubanku, wacce uwar Fulani suka yi muku har kuka zama ‘yan uwa, har ake cewa kusancinku ya fi na mahajirin wal ansar? Kun san ku mahajirin wal ansar? Waɗannan mahajirin su suka bai manzan Allah mafaka. Manzan Allah bai taɓa faɗa magana mai zafi a kansu ba. Ko da yaushe yana cewa waɗannan su ne suka yi mana gata. Har manzo mutu yana appreciate. Har manzan Allah ya mutu yana musu godiya, yana jin kunyarsu, yana jin nauyinsu. Har manzan Allah ya mutu yana jin kunya, yana jin nauyi, bai taɓa faɗa musu baƙar magana ba, ko da sun yi laifi. Yana ganin wani bashi ne a kafaɗarsa na duk duniya ya rasa inda zai zauna, su suka tarbe shi. Don ubanku ku Hausa, mai Fulani suka yi muku? Fulani sun shigo ƙasƙantattu, kun darajanta su. Ku Gobirawa ku ne kuka sauƙi Fulani. Gobirawa ku ne kuka sauƙi Fulani. Gobirawa ku ne kuka ja mana wannan masifar, ku kuka sauƙi Fulani. Wacce uwar Fulani suka yi muku? Sarkinku Yamfa ba kashe shi aka yi ba a aure-auren jarabarsa da ya auri ba Fulatana? Da bai auri ba Fulatana ba, da duk ba mu shiga wannan bala'in ba. Da Bawa Jan Gwarzo bai sauƙi Fulani ba, da mu shiga cikin wannan bala'in ba. To an ji ya yi hali na arziki, Allah ya gafarta masa. Ya tausaya musu, ya ba su mafaka. Me isa har ta kai ya yarda da shi, ya aika shi da sarki Yimfa suna tafiya ƙauyuka suna wa'azi? Wa i karantar da shi ɗan Fodiyo ɗin? Su Gobran su suka karantar da shi. Ƙaƙa aka yi mai doki ya koma kuturi? Ina tambayar Gobirawa. Ƙaƙa aka yi mai doki ya koma kuturi? Ha? Dabbanci, shashanci, bin addini a jahilce don ba ku san addinin ba. Hausa ba ku san fa addini ba, Hausa ku ba musulmi ba ne. Wanda duk zai ji magana ta, in ka ce kai musulmi ne, ka buɗe Ƙur'ani ka karanta aya ka fahimci wannan ayar me take nufi. Wallahi tallahi kashi 90 cikin 100 wanda za su ji wannan odin za su ce gaskiya ba mu san ma'ana tun abin da muke karantawa ba. Sallah da kuke, me kuke faɗa? Me ma'anar? Me kuke faɗa? Sallar me ita sallar? Ya sunan sallar ita kanta? Ba ku sani ba. To ta ƙaƙa za ku ce ku musulmi ne? Shi yasa Allah ya nuna mana azaba waɗanda muka ce ‘yan uwanmu ne su, muka bar Allah, muka bar manzan Allah, muka bar karantarwar da Ubangiji saukar mana. Domin Allah ce ku sanni kafin ku bauta mini, kenan ku nemi ilimi, ku nemi ilimi, ku nemi ilimi kafin ku bauta. Sai kuka ce a'a, ku za ku tafi gurin Bafulatani, shi zai faɗa muku ku kaza ku bar kaza. Kun bar Allah, kun bar manzan Allah. Dole kuma Allah ya yi alkawari, duk wanda ya ji tsoron mutum ya bar Allah, sai Allah ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi a ƙarƙashin wannan mutumin da izaɓa. Muddin kuna so darajar ku da mutuncin ku ta dawo, sai kun bar Fulani, sai kun gaba da Fulani, sai kun ɗauke mun ɗauki makami mun yi yaƙi da Fulani, mun kore su daga ƙasar Hausa.
Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba yaƙi muka ɗauki makami muka shiga gida-gida muna kashe Fulani muna korarsu ba, wallahi babu inda za mu je. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, idan ba cire jahilci da daƙiƙanci da tsoro kuka yi kun fito ku shiga siyasa a dama da ku ba, ƙasƙanci da wulaƙanci yanzu kuka fara. Wannan shine gaskiyar abin. Iyayenmu sun cuce mu, mu kanmu mun cuci kanmu, za kuma mu cuci 'ya'yanmu in ba mu dakatar abin daga kanmu ba. Me cutar da iyayenmu suka yi? Sun ɓoye mana irin ta'addancin da Fulani suka yi mana na shekara 200, ba sa so mu sani. Shi yasa a yau Fulani suke cewa a neme ni a kashe ni, domin zan buɗe wa mutane ido, ina faɗa musu ga fa halin da ake ciki, ga fa abin da ake ciki, ku kula. To wannan abin idan Bahaushe i gano yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Za a kai matsayin da duk Hausa za su fahimta lokaci ɗaya za a ɗauki makami a bi gida-gida ana kashe Fulani, ana korar Fulani. To wannan abin Fulani suke tsoro, kuma muddin abin da suke tsoro Fulani ba ku yi shi ba, to ba za ku taɓa samun daraja da mutunci da ɗaukaka ba. Ku rubuta ku ajiye. Na ce muku dama waɗansun ku sai bayan na mutu za ku koma kan wannan odiyon ku ce baiwar Allah nan ta faɗa. Kuma duk abin da kuke, idan ba mu fito mun yaƙi ɓaro-ɓaro a gaban al'umma, kare jini biri jini, mun kori Fulani ba, wallahi wulaƙanci da ƙasƙanci yanzu kuka fara gani. Duk wanda zai ji wannan maganar tawa ya kwana da sani. Duk wanda zai ji maganar nan tawa, idan ba mu yaƙi da Fulani gaba da gaba, duniya ta san ana yaƙi na basasa, mun kori Fulani da ƙasar Hausa ba, to wallahi tallahi wulaƙanci da ƙasƙanci yanzu kuka fara gani. Ku rubuta ku aji, ku rubuta ku aji, ku rubuta ku aji. Ni yanzu abin da nake faɗa akan ina faɗa muku suna jin tsoro, kar ku yadda da magana ta, ba irin jifa na da basai, ba na ɓoye garinmu. Ni 'yar Jigawa ce, a Jigawa ni 'yar Kyawa ce, a Kyawa, a cikin garin Kyawa aka haife ni, a cikin garin Kyawan sunan unguwar mu Tsangayawa, a cikin Tsangayawa sunan gidanmu Babban Gida. Yanzu akwai limamai guda 5 a gidanmu, amma me suke cewa? Ce suke cewa ni kafira ce, ce suke ce ni arniya ce. Ha? Mijina Bahaushe ne. Ce suke ce ma yanzu ni mijina Inyamuri ne, don ku ƙi ni, don kar ku ma nutsu ku fahimci abin da nake faɗa muku. Saboda suna so su ɓata min suna. Da sun ce, da akan ma ana so ma a nuna ni mahaukaciya ce, sai ake ce ai wai mijinta ma ba Fulatani ne, wai tana da 'ya'ya Fulani. To sai na fito na ce duk wanda yake da 'ya'ya Fulani Allah ɗoro musu cututtuka da bala'i da masifa. 'Ya'yan nan Allah ya ɗora musu masifa, Allah ya sa su mutu, Allah ya ɗora musu cutar da ba ta da magani. Da suka ji haka sai suka daina, yanzu kuma suka ce ai mijinta Inyamuri ne. Duk dai wai dan a shafa min baƙin jini. To kuma ni yanzu duk abin da aka ce a kaina, ai ni na ƙuna, ba na tsoron baƙin wake. Ba abin da ya ruguza Bahaushe sai addini. Bahaushe duk wanda zai zo garinsa, za ka fita daga ɗakinka ka bai baƙo, don ubanku me kuka amfana a kirkin naku? Don ubanku me kuka amfana a adalcin naku? Don ubanku me kuka amfana a rashin ƙabilancinku? Wai an ce addinin Musulunci ya hana ƙabilanci, a gidan ubanku aka hana ƙabilancin? Ƙabilanci addinin Musulunci i ɗaura gindinsa. Addinin Musulunci shine i ɗaura gindin ƙabilanci. Sahabban manzan Allah gaba ɗaya ba su shiga addini akan suna son Musulunci ba, akan ƙabilanci suka shiga. Ku je ku yi bincike, ku koma Jaruma Hausa, ba zan ɗora muku ba a yanzu. So nake in kun ji ku ƙaryata ni. Na saba in ne magana ina ɗora muku hujja. A wannan maganar ba zan ɗora hujja ba. So nake ku je ku ne ku yi bincike, ku ƙaryata ni, ku zagen, ku kafirta ni, ku halatta jini na. Za ku dawo akan wannan maganganun da nake, in dai kuna son ku da darajar ku da martabar ku, sai kun da kan waɗannan maganganun da nake faɗa. Abu na farko, sai kun fice daga masallacin Fulani. Sai kun fice duk inda Bafulatani ike, in kun san Bafulatani ne, kar ku yi sallah a bayansa. Ko ɗan Tijjaniya ne, ko ɗan Ƙadiriya ne, ko ɗan Izala ne, ko ɗan Shi'a ne, kar ku yi sallah a bayansa. Abu na biyu, Idan kana da mace Bafulatana, ka sake ta, 'ya'yan ka yi musu DNA test. Abu na uku, ka daina zaɓar Bafulatani a siyasa, ka fito kai Bahaushen. Idan dai ka yi makaranta, ka iya karatu da rubutu, to dokar Najeriya ta baka dama ka zama shugaban ƙasa. Ka fito ka shiga siyasa. Ba ka da kuɗi, zan fito ne audio ne hela duk inda Hausa suke a duniya a tara maka kuɗi. Akwai wanda suke biyo ni, "Hajiya, in ana son kuɗi a tafiyan nan fa a shirye muke." In ce ni ba na son ficika, ba kuɗi na fito nema ba, abinda na fito nema 'yanci. Shi kuma 'yanci ba a neman sa sai da jini, sai da sadaukarwa, sai da rashin tsoro. Sai ka san 'yancin ka fito nema. Amma muddin ka zama shashasha wanda za a yaudare ka. Yanzu akwai wata 'yar iska, Asiya Aminu, 'yar Fulani ce fa, ta yi wasan kwaikwayo, aka ce wai an yi kidnapping ɗinta don a yaudare ku a karɓi kuɗi a gurinku. Na ga an sa ta a Facebook kuna ta faman alhini wai an kama ta. Asiya Aminu, wacce ke tare da Abdallah Abdallah, wacce ke cikin wannan ƙungiyar ta 'ya'yan Fulani jikokin Aminu Kano, ba Bahaushiya ba ce, ba Fulatana ce. Ba a kama ta ba, ƙarya suke, kuɗi suke so. Sai kun tara musu kuɗi, an kwan biyu sai ta ce an fito da ita. Tana can Libya tana aikin karuwanci. Wannan magana ta yi tsauri, amma haka abin ike. Ina da 'ya'ya. Asiya tana Libya, a Libya take kuma karuwanci take. Yawancin matan da suke tafiya Libya karuwanci suke, zan faɗa muku gaskiya. Domin wanke-wanke da shara a Libya ba zai ciyar da kai komai ba, yawancinsu duk karuwanci suke. Wannan shine gaskiyar abin. Amma an yaudare ku da yake ku ne. Yanzu akwai wata 'yar iskar yarinya ta fito tana yaban mazan Hausawa, ana taimata like. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, ba Bahaushiya bace ba. Na ganta ta fito tana ta fama tana yaba mazan Hausawa, 'yar Fulani ce. Dan ana so ku ci gaba da auren matan Fulani, a ci gaba da ruguza ku da rusa ku da goge tarihinku. Hausawa, idza jakum khair fa huwa min indi, idza jakum shar fa huwa min anfusikum. Haka Allah ya faɗa. Idan alheri isame ku, daga gurina ne ni Ubangiji, ba na aiko muku da masifa. Idan bala'i ya same ku, ku kuka jawo wa kanku. La yughayyiru Allahu qauman hatta yughayyiru ma anfusihim. Allah ba zai canja muku halin da kuke ciki ba sai kun canja kanku. Haka Allah ya faɗa. Kenan kar ku ce Allah ne ya ɗoro muku masifar da Fulani suke, ba Allah ne ya ɗoro mana ba, mu ne muka ɗoro wa kanmu. Kar ku ce Allah ne i jarrabe ku da abin da Fulani suke mana, ba Allah i jarrabe mu ba, mu ne muka jawo wa kanmu. Yadda da Fulani, amincewa da Fulani, ƙaunar Fulani da kuke. Mutumin da i kashe kakanninka, i kashe sarakunanka, ike goge tarihinka, to yanzu Azazzagi shine kaɗai mai adalcin da i fito i faɗa mana ɓaro-ɓaro babu ƙabilar Hausa. Ya fito ɓaro-ɓaro ya faɗa mana. Kuma abin da Azazzagi i faɗa, ni ine mar godiya. Azazzagi, Gumi, a Sunusi Lamiɗo Sunusi, Rabi'u Musa Kwankwaso. Kun gane? Waɗannan duka sun mana adalci. Turji, Aleru, waɗannan duk sun mana adalci. Amma ba kwa son masu adalci. Turji da i ƙona mutum 42 a mota, fitowa ya ce shi ya ƙona su. Ba kwa son mutane masu gaskiya. Kun fi son mutane maƙaryata. Yanzu da fitowa ya ce muku ai shi ba shi ya ƙona ba, Allah ya ji kansa, ka ce ai wallahi Turji wannan ma da aka ƙona su ɗin nan ya fito ma ce Allah ya ji ƙani, da yake ku da ƙwaƙwalwar dabba ta fita ku. Amma da ike ya fito ya yi adalci, ya faɗi gaskiya, sai ranku ya ɓaci. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, wanda gaskiya ba kwa son ta. Ba kwa son wanda zai tunkare ku ice baya ƙaunar ku, ku dai a so ku, ku dai a so ku, a ci ubanku, a aiwa uwarku faɗe, aiwa matanku faɗe, aiwa ƴaƴanku faɗe. Kuma wani shege shiga masallaci ya ce da ku da su ɗaya ne, kuma ku zauna a gabansa ku ce musulunci ya hana ku, ya haɗa ku da su, tsinannun albarka. In ban da tsinanne, waye wanda za a yi wa uwarsa faɗe Kuma an wa uwarka faɗe akan ita Bahaushiya ce fa. An sa kai wa uwarka faɗe akan kai Bahaushe ne. An ƙasƙanta ka, an ce ka hau uwarka, ka hau uwar, ka yi amfani da ita, amma kuma kana ce wannan mutumin da i maka hakan musulmi ne ɗan uwanka. Kuma ku ce wai ku musulmi ne? Ƙarya ce, yaudara kanku kuke a banza. Ba haka musulunci ike ba. Musulunci kullu ra'i mas'ula an ra'iyata. Balarabe ƙanwarsa kawai in kai mata kallo na kwarkwasa zai iya kashe ka. Amma ku uwarku za a kai ta masallaci a yi mata faɗe, ku ce musulmi ne, ‘yan uwanku ne. To tunda ‘yan uwanku ne, Allah isa su ƙare ku gaba ɗaya. Duk wanda ice ba Fulatani ɗan uwansa ne, Allah isa ba Fulatani ne ajalinsa. Allah ibe ba Fulatani sa'a akan sai kashe shi. Wannan ita ce gaskiyar abin. Duk wanda ice ba Fulatani ɗan uwansa ne, Allah isa ba Fulatani ne ajalinsa. Fulani ba sa ɓoye mana, sun ce ranmu guda ɗaya tak shine daidai da ransu 120. Amma kai da yake dabba ne kana ce addinin ku ɗaya. Ba Fulatani yana kai Bahaushe baka nan ma, kai ba ƙabila ba ce, akwai ƙasar Hausa, akwai harshen Hausa, akwai al'adarka, amma kai baka nan, amma kai da yake dabba ne kana ɗaukar wannan mutumin wai malaminka ne, la'anatalla alaikum. Duk wanda yake da wannan ƙwaƙwalwar. Addinin Musulunci, su Fulani ba sa ƙarya, ba sa yaudarar mu. Suna faɗa mana mu wawaye ne, suna waƙa suna lalle kaɗa wawa ne, lalle kaɗa wawa ne, ba su cuce mu ba, ba su zalunce mu ba, ba su yi mana ƙarya ba, ba su ce su masoyanmu ba ne, sun faɗa mana su muƙiyanmu ne, sun faɗa ba sa son mu, kaɗa suke kiran mu, haɓa suke kiran mu, maguzawa suke kiran mu, amma ku da yake dabbobi ne kuna zuwa masallatansu ku zauna. A nan waye ba shi da adalci? Ku Hausawa ku ne ba ku da adalci. Domin ku ne ba ku san ciwon kanku ba, ba ku san darajar kanku ba, ba ku san mutuncin kanku ba. Wannan kuma abubuwan da kuka gani yanzu kuka fara ganin sa. Muddin ba ku fara ƙabilanci kun watsar da zancen addini ba, to ƙasƙanci da wulaƙanci yanzu kuka fara gani. Muddin ba ku san a'a addinin Musulunci daga Saudiya ita ho, a Saudiya kai in ba ɗan ƙasar bane sai an baka takarda duk shekara 2 a sabunta maka ita. Kuma ko an baka fasfo ɗin ƙasar, idan kai marar adalci ne kai wani laifi, za a karɓe fasfo ɗin a tasa ƙeyar ka ƙasar ku ta ainihi, inda su ƙasar suke kare ta. Kai dabba mahaukaci sha-sha-sha, ka bar ƙasar ka bar wa Fulani, su ne sarakuna, su ne 'yan siyasa, su ne malamai, su ne kuma mataye a gidajenku, kuma ku ɗin an ce ba kwa nan, 'ya'yan da kuke haifa su ne za su kashe ku. Yanzu mai ikawo wannan ƙasƙancin? Sanata Gobir, matansa biyu duk Fulani ne, mutum ne mai bala'in kuɗi, har business na da shi a London. An kashe sarkin Gobir, ya yi magana? Bai magana ba, tsinannen albarka, saboda matansa Fulani ne. Yariman Gobir, ni kaina sai da aka shirya da shi da Fulani ya biyo ni ta baya ya sami inda za a same ni a kashe ni akan matansa biyu, shi ma Fulani ne. Yariman Gobir. Dan Allah da sarkin Gobir mutu, kun ji sun fito sun yi magana? Ba su yi magana ba, saboda me? Saboda matansu Fulani ne. Suna da daraja ba su da ita, suna da mutunci ba su da shi. Ya irguza ma ƙasar Hausan auren matan Fulani. Sarki Yunfa ai an gwabza da shi. An gwabza da shi. Ba a ci galaba a kansa ba. Sai da Abdulsalam Bagin Bane ya ce a aura masa Sumaye 'yar gidan ƙanwar ɗan Fodiyo, da uwar Sumaye da aka aura wa Sarki Yunfa, da uwarta da ɗan Fodiyo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kai in ban da dabba ne shi, in ban da shashasha ne shi, kana yaƙi da mutane ka auri 'yarsu ka kawo gidanka. Watanta 6 aka haɗa da Sarki Yunfa aka yi mar kisan wulaƙanci, aka ƙasƙanta, aka rufe. Su Goburawa sun rufe, ba sa so a san irin kisan wulaƙancin da aka yi Sarki Yunfa, girman kai irin nasu. To idan kun ɓoye na Sarki Yunfa, ga na sarkin Gobir Ai kowa ya ga an kama kafarsa, an ɗaure da kaca, an ɗaura hannunsa, an kwakwale idonsa, an ma dukan tsiya, ya fito yana neman taimako. Da i fito zai taimako, bai zancen ɗan adam ba, zance ce musulmi yan uwansa. Musulmin ne fa suka yi mar wannan azabar, musulmin ne fa suka kama shi, musulmin ne fa suka wulaƙanta shi, amma kuma yana neman musulmin su taimaka masa. Musulunci ya cuci Bahaushe. Na san za a kafirta ni, na san za a wulaƙanta ni, na san za a ce ina so in ruguza musulunci, in rusa. Wannan ita ce gaskiya, domin ba musulunci kuke ba. Ni musulma ce, na kuma sami ilimin addini, yasa ni duk musulmi ba dan uwana bane. Wanda yi min adalci shine dan uwana. Ko dan uwana da muka fito ciki ɗaya, in ba zai min adalci ba, ba dan uwana bane. Sai dai DNA ɗinsa da nawa ɗaya ne, amma ba zan taɓa ƙaunarsa ba idan ba zai min adalci ba. Bambancin da ni nake da shi kenan. Ina addinin musulunci a cikin ilimi. Dan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, idan ba zai min adalci ba, to ba ɗan uwana ba ne. A'a, mun fito ciki ɗaya da shi zan ce, ko mun fito ciki ɗaya da ita zan ce. Amma ɗan uwana Kirista ko Bayahude ko wanda ba shi da addini, wanda zan gina masallaci ne sallah, ba zai hana ni ba, wanda ba zai min faɗe a masallaci yagi Ƙur'ani igoge azzakarinsa ba, wanda zai banni ne ibadata, ba zai wulaƙanta Ƙur'ani na ba, ba zai wulaƙanta addini na ba, ba zai wulaƙanta masallaci na ba, wannan shine ɗan uwana. Abinda Fulani suka yi wa Hausawa, Yahudawa ba su yi wa Larabawa ba. Abinda Fulani suka yi wa Hausawa, Hitler bai wa Yahudawa ba. Amma a yau an kawar da hankalinku, an ce Fulani su ne ‘yan uwanku, addininku ɗaya. A duniya ba wani musulmi sai Bahaushe da Bafulatani. Ƙwaƙwalwarku tana ina? Duk musulmin duniya ba ‘yan uwanku ba ne sai Fulani? Shashashin banza, dabbobin wofi. Ka tafi Iran in ka isa, ka je ka ce kai musulmi ne, ka ga za ka iya sayan gida ka zauna a ƙasar? Baka isa ba. Ka tafi Malaysia ka ce kai musulmi ne. Ka tafi Indonesia, inda fi kowa yawan al'ummar musulmi a duk duniyan nan, ka ce ka zo kai musulmi ne, za a barka ka sai gida ka zauna a ƙasar? Baka isa ba. Idan biza ɗinka ta ƙare, haka za a kamo ka a dawo da kai gida. Amma kai ƙasarka ta Hausa ka wulaƙanta ta, ka ƙasƙanta ta, ka bar kare da doki ya shigo cikin gidan, kai kuma kana ƙofar gida kana share musu hanya, kana cewa kai musulmi ne. Ai ƴan uwanka da suka ka ba su gidan, suke zina da uwarka, suke zina da ƴaƴanka, suke zina da matarka, su ne ƴan uwanka. Dabba sha sha sha. A wani bawan Allah Bafulatani, Allah isaka masa da alheri. Ba kasafe nake kula da al'amuransa ba, amma ko mun so ko mun ƙi, dole mu yi masa jinjina a adalcin da ike. Kun ga a Papa Roma da imutu, za ku ɗauko mini maganarsa ta minti 1 da ice ran Kirista guda ɗaya shine daidai da ran Bahaushe 120? Babu. Rohingya ƙasar musulmi ce, da waɗanda ba musulmi ba suka yi ka kashe su suna korarsu. Ba Papa Roma he da ifito yi magana. Ba ruwa na ni fa da zancen me kun ga musulmi sun ta'addanci, Kiristoci sun ta'addanci, wannan shine gaskiyar abin. Musulmi sun ta'addanci da sunan musulunci, Kiristoci sun ta'addanci da sunan Kiristanci, wannan shine gaskiyar abin. Kamar daular Andalus, Umayya, duk sun yi ta'addanci. Uqba bin Nafi da ishigo Afirka sai da ebi 'ya'yan baƙaƙen fata mutum 8,000, yara waɗanda ba su da mama, da yara ƙanana maza wanda aka yi luwaɗi da su a Dimashq. Ba ta'addanci ba ne? Ta'addanci ne, amma ba za ku sani ba saboda ba ku da ilimi, ba ku yi karatun tarihi na addinin musulunci, mai musulunci, mai musulmi suka yi ta'addanci da sunan musulunci ba. Kiristoci sun yi ta'addanci da sunan Kiristanci. Wannan shine gaskiyar abin. Nan ba ina kare Papa ba ne, ba ina kare Saudiya ba ne, a'a, daga Saudiya Bin Laden ya fito, ɗan ta'adda ne. Kiristoci sun yi ta'addanci. Ku koma tarihin Faransa, Kiristoci manya-manya, bishan-bishan, rabaran-rabaran, cardinal da manyan masu kuɗi da sarakunan gargajiya su suka haɗa baki a Faransa aka yi ka ganawa Tsarkakakkun bayan Allah kuma Kiristocin ne azaba. Kun ga 'yan ta'adda ne a nan da sunan Kiristanci. Yadda aka taso aka yi revolution ɗin Faransa shine ummal aba'isin yanzu a Faransa zancen addini ma bai dame su ba, saboda malaman addini azzalumai na Kiristoci da shugabannin a wannan sarakunan gargajiya na Faransanci azzalumai da masu kuɗi suka yi maja, suka yi ka azabtar da 'yan Faransa. Baka isa ka mallaki gona ba, azaba, aikin ka kai aiki ka ci abinci. Kun ga ai ta'addanci suka yi da sunan Kiristanci. Kar ku ce ina kare Kiristanci, sun yi ta'addanci da sunan Kiristanci. Musulmi sun yi ta'addanci da sunan Kiristanci. Boko Haram ba da musulunci suka yi ta'addanci ba? Wa'annan Fulanin jihadi fa suke. Mu daina yaudarar kanmu. Jihadi ne na ɗan Fodiyo suke yi da sunan addinin musulunci. Musulmi dole mu faɗi gaskiya, an yi ta'addanci da sunan musulunci. Wannan shine gaskiyar abin, ko mu yadda ko kar mu yadda. Kai, ƙarewa ma da sunan addinin musulunci sai da aka ruguje Ka'aba wajen sau nawa. Wannan Ka'abar da kuke gani, wannan Ka'abar ba ta da ginawa ba, ku daina yaudarar kanku. Wannan Ka'abar siminti ne. Saura wani shegen ice ai ina so in ruguza musulunci, in rusa musulunci, wannan matar a kamo ta. Wannan shine gaskiya, rashin ilimi ne yasa ba ku sani ba. Wannan masallaci na Ƙudus, ku sani da ake cewa wai manzon Allah ya zo ya yi sallah a ciki, duk ƙarya ce. Yau na fito ɓaro-ɓaro na faɗa muku, a lokacin da manzo iya nan babu wannan masallacin. Yauwa, yanzu za su kama zagi na, shashashin banza jahilai. Ku koma a lokacin da Umar bin Khattab ya zo shi Ƙudus. Da izo Ƙudus yana so yi sallah, mai Kiristoci suka ce a wannan lokacin akwai coci, akwai gurin bautar Yahuda, amma babu masallaci ko ɗaya a cikin Ƙudus. Wannan Baitul Maqdis babu shi, duka ƙaryayyaki ne. Yar ɓaro-ɓaro ce. So nake ku ƙalubalance ni, ku je ku yi ilimi, ku yi bincike. Bayan kun gama zagi na, ku ce a matan nan gaskiya ta faɗa, amma fa ba za ku san gaskiyar ba sai kun je kun ilimi. So nake in ɓata muku rai, in ɓata muku rai, ku je ku yi karatu, domin da karatu za ku san gaskiya. Wannan masallaci na a ƙasa da ake faɗa babu shi lokacin da Umar ya zo shi Ƙudus. Da izo ita tattauna da Kiristoci, suka yi zaman lafiya da Umar da Kiristoci. Wannan ita ce gaskiyar abin. Ku musulmi ko ku yadda ko kar ku yadda, da Kiristoci da musulmi a Ƙudus an yi yarjejeniya ta zaman lafiya da Umar bin Khattab radiyallahu an da manya-manyan ƙasawusa. Allah ƙara musu daraja, Allah iji kansu gaba ɗaya daga musulmin har Kiristocin, Allah ya sa suna cikin gidan aljanna domin sun yi adalci. Wa'annan ba su yi ta'addanci ba. Wa'ancan Kiristoci a Faransa sun yi ta'addanci, 'yan ta'adda ne kai tsaye. A Ingiltara, a British sun yi ta'addanci, Kiristoci 'yan ta'adda ne. Za ku ce me suka yi a can ɗin? Nan ɗan yaga muku. A Ingiltara ko kuma a British, da addinin Kiristanci izo, sai aka hana bayin Allah karatu, sai dai su jo coci aika faɗa musu, kamar yadda dai Fulani yanzu ba sa karantar da ku, sai dai ku zo masallaci a zaunar da ku. Ba a barin kowa ya riƙe Babil ya karatu, ba a bari. Me yasa ba a bari? Saboda idan suka yi karatu za su san addinin ai na gaskiya ne, ba a yadda wani ifi wani ba. Addinin Kirista, da za ku karanci littattafan da za ku san gaskiya, addini ne mai kyau. Aha, ai asirinta ya tonu, ai kun ga ai Kirista ce ta ce aje ai zama Kiristoci, ta ce aje ai karatu. Don ubanku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi yaƙi aka kamo Yahudawa, ce suke ce ake cewa a kai musulmi Yahudawa su karantar da su. Don ubanku, Qur'ani za su karantar da su Yahudawa? Wannan harshen Yahudanci su iya karatu da rubutu. Manzan Allah ce ku nemi ilimi ko a birnin Sin. Jahilan banza, jahilan wofi. Wannan masallaci na Ƙudus da kuke ce wai manzan Allah zo ya sallah a ciki, bai zo ya sallah a ciki ba, ƙarya ce. Saura wani ice ai ta ƙaryata al-Isra wal Mi'raj. A wannan ni ban sani ba, ban ƙaryata wannan ba, domin ba na nan, ban ga ba, ban sani ba. Yawwa, ban ga ba, ban kuma ƙaryata ba. Amma masallacin Aksa ba a gina shi ba sai bayan manzon da ya mutu. Wannan ita ce gaskiya, sai dai ku yi haƙuri da ni. Domin ina so in tambaye ku, idan masallacin Aksa yana nan, me yasa da Umar yana so zai sallah ya rasa inda zai sallah a Ƙudus, Sai aka ce shiga kanisatul qiyama yi sallah, ya ce a'a, ba na shiga in sallah a cikin coci ba, don kar i zamanto al'ada musulmi su zo su yi ka sallah a gurin ku. Aka share masa farfajiya a kusa da jikin coci ya yi sallah a gurin. Wannan nake so ku yi amfani, ku koma ku yi karatu, ku yi bincike, za ku gano abin da nake faɗa ba ƙarya ba ne. Su Larabawa suna faɗa, su Fulani ne ba su so su san gaskiya. Daular Abbasiya da Umayya 'yan iska, duk 'yan ta'adda ne, ƙarya suka yi taiwa addinin Musulunci. Abin da suke faɗa duk ƙarya ne, ta'addanci ne. Sun yi luwaɗi, sun yi zina da ƙananan yara daga 'yan shekara 2 zuwa shekara 12, sunansu al-Ghulman. Luwaɗi a wannan lokacin daular Abbasiya, daular Umayya, abu ne wanda an yarda da shi. Zan yi ƙoƙari a yau ɗin nan 27 ga watan 4 a live zan yi magana, in ɗora muku muryoyi na Laraba, ina translation, kusan abin da duka nake faɗa ba ƙarya nake ba. Duk wanda yake so i bibiye mu, ika bibiyar mu a live yaji, za ku samu wannan sirrin. A yau zan ɗora shi, zan yi warwara, za su yi ka faɗa da Larabci, ni kuma na translation da harshen Hausa. Lokaci ne, sai dai ku yi haƙuri da ni, domin na ga idan ne shiru za a ci gaba da jahiltar da ku da sunan Musulunci, wanda wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ba a musulunci a ƙasar Hausa. Musulmi ba musulunci kuke yi ba. Akwai wani malami a kan zancen Papa Roma ɗin nan, Saudiya da Papa mutu ta yi gaisuwa, Indonesia ta yi ta'aziyya, Turkiya ta yi ta'aziyya, Iran ta yi ta'aziyya, United Arab Emirates ta yi ta'aziyya, Egypt sun yi ta'aziyya, kai duk ƙasashe na musulmi sun yi ta'aziyya. Dr. Nuru Khalid, Allah isa kamar da alheri, ya yi ta'aziyya. Ya faɗi gaskiya, wane ne Papa? Yana cewa ai zaman lafiya, ko da ya yi wani abu ba ruwana ni, abin da mutum ya faɗa. Ai na faɗa muku Kiristoci sun yi ta'addanci, musulmi sun yi ta'addanci, na faɗa muku. To ku tsaya ku ji wani Bafulatani yanda aka ruguza ku, aka rusa ku, aka dasa muku ƙiyayyar waɗanda ba miƙiyanku ba ne, kuma miƙiyanku aka ce su ne masoyanku. Ku tsaya ku ji.
Shugaban kafiran duniya Allah ya mai rasuwa ko Allah ya mai mutuwa, Papa Roma, wanda ke shine shugaban Kiristocin duniya baki ɗaya. Abin takaici, wai sai gashi har wani sashi na musulmi suna yin ta'aziyyar kafiri. Ni na rasa inda za mu je wallahi. Dama akwai ta'aziyya ta gafarta ma wane tsakanin musulmi da kafiri. Wasu kuma ma ƙoƙari suke, a ba ta'aziyyar suka fito kai tsaye ba, amma suna ƙoƙarin dai ya za a yi dai su gaya wa kafiran duniya wata kalma da za su ji daɗi. Abin da kai ce har da wasu daga cikin malaman addini, saboda siyasa duniya da neman ɗaukaka da neman yadda kafiri da neman yadda arni.
Ta a lokacin da sarkin Habasha Kirista ya mutu, manzan Allah ya yi kuka, ya yi hawaye. Har ma a wani gurin aka ce manzan Allah ya masa salatul qa'ib. To kun ga anan aka kafirtar da ku, anan aka mai da ku kowa ya zama miƙiyinku. Kun gane? Idan duk ƙasashen musulmi sun yi gaisuwa, Dr. Nuru Khalid Bahaushe ya yi gaisuwa, mu mun yi gaisuwa. Kun ga a nan Saudiya ake wa gugar zana da ƙasashen musulmi. To idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abu Lahab ba da lafiya ya je ya duba shi, manzan Allah ya zama kafiri kenan? Idan manzan Allah sarkin Habasha Kirista da imutu ya alhini, ya zubar da hawaye, ya kuka, ya yabe shi, ya ce mutum ne mai adalci, ya taimaka wa musulmi, ya bai musulmi mafaka. To mu yanzu wanda addinin musuluncin muke? Wannan fa shine tarbiyyar da ake mana ta musuluncin. Kiristoci me suka yi mana? Wa ake kashe mu? Wa ake yanka mu? Wa ake ƙona mu? Wa ake korar mu daga ƙauyukan mu? Wa ai hana mu ilimi? Wa ai hana mu aikin soja? Wa ai hana mu aikin sanda, 'yan sanda? Wa ai talautar da mu? Wa ai wulaƙantar da mu? Wa ai ƙasƙantar da mu? Wa ake amfani da harshen mu? Wa ake sa tufafin mu? Wa ake cewa mu ba ma nan? Kiristoci ko kwa Fulani? Wannan kaɗan na ɗan yaga muku. Irin wannan aƙidar ce aka koya muku. Sai ka ga Bahaushe Ya ce assalamu alaikum, sallama irin ta addinin Musulunci. A gidan ubanku kuka samu sallamar addinin Musulunci? A gidan ubanku? Saura wani shegen ice ina zage-zage, an zage ku. Ku zagen man nima. Ni kisa ma a shirye nake na mutu. Inda za ku fahimci abin da nake nufi. Ha? Duk duniya suna musulunci daidai, amma ku kuna addinin. Ko addinin Fulako ya fi addinin da kuke adalci. Wallahi, tallahi, waɗanda suke bin addinin Fulako, na rantse da Allah da Annabi, sun fi ku adalci. Waɗanda suke bin addinin Fulako, wanda su Fulani shine suka yaƙa ɗan Fodiyo, wannan addinin ya yaƙa. Ku tsaya ku ji, addinin Fulako fa tun ka an fi ɗan Fodiyo ike. Tun kan musulunci izo suke addinin su na Fulaku, kuma suna nan akan wannan, kuma ya fi addinin da suke na musulunci nasu na musuluncin su Fulanin, ya fi wannan addinin musuluncin adalci. Tsayan ɗora muku wani mai bin yaro mai faɗar addinin Fulako, ku ji abin da yake faɗa.
Ala ya ce ba sai kana jin larabci irin na Sayyidina Abubakar, irin na Sayyidina. Addinin Musulunci baƙon addini ne a ƙasar Hausa, addinin Larabawa ne don ci gaban Larabawa, ba don ci gaban Hausawa ba. Ina da hujja a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa Larabawa, laqad anzalna ilaikum kitaban, lalle mun saukar a gare ku, ku Larabawa, littafi, fihi zikirkum, a cikinsa akwai ambaton darajar ku, la'allakum taqilun, domin ku fahimta. Me yasa Allah ya ce Larabawa ne za su iya fahimtar Alkur'ani? Saboda a wani wuri a Qur'anin Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Alkur'ani da yaren ku na Larabci, la'allakum taqilun, domin ku fahimta. Larabawa ne kadai za su iya fahimtar Alkur'ani. Duk wanda ba Balarabe ba, ba zai iya fahimta ba wallahi.
Tabbas. Kun ga wannan ba Fulatani ne, ni kusan duk wanda i gaskiya zan faɗe shi. Abin da i faɗa wannan shine gaskiyar, kuma duk duniya an san wannan, shi Balarabe ya san wannan. Shi yasa kai baƙar fata, Balarabe yana ganin ka ƙasa, kai ba komai bane, musuluncin kama ba cikakke bane. A Iran ma sun imani a addinin su na Shi'a duk wata baƙar fata ɗan wuta ne. Su kuma Laraba sun imani duk wani baƙar fata bawa ne. Wannan ita ce gaskiyar, ko ku yadda ko kar ku yadda.
Idan baka jin Larabci ba za ka taɓa fahimta ba. Kuma jin Larabci ba irin wai na koyon Larabci irin wanda 'yan Izala suke zuwa su ce ƙala ya ce ba. Sai kana jin Larabci irin na Sayyidina Abubakar, irin na Sayyidina Umar, irin na Sayyidina Usman, irin na Sayyidina Aliyu, tukunna za ka iya fahimtan Alkur'ani.
Idan kun ƙaryata wannan bawan Allah, ina so zan ba ku wata aya Alƙur'ani, ku je ku nemi me ma'anarta. Alif lam ra taha. Ku je ku nemo min wa'annan. Alif lam ra. Ku je ku yi min bincike, ku gano mini wannan ayar me ake nufi da ita, in dai za ku santa, in dai za ku san ma'anarta.
Amma ba laifi ba ne mutum ya koyi Alkur'ani ya yi amfani da shi don ya samu wata daraja ko ɗaukaka ko wani amfani. Domin ƙwallon ƙafa ma ai ba al'adun Bahaushe ba ne, amma Hausawa suna shiga su koyi ƙwallon ƙafa su ci moriyar ƙwallon ƙafa. To kamar haka iyaye da kakanninmu Fulani masu Fulaku suka shiga addini.
Suka shiga addinin Musulunci, suka amfana da shi.
Wannan kirarin naku ne, mazan Hausawa da matan Hausawa. Shi duk wani Bahaushe, duk wanda ya san shi cikakken Bahaushe ne gaba da baya, ya zo ya nuna min ƙauna, ya dai min liking video ɗina, ya yi sharing, ya yi comment. Ina kuke, Hausawa? Duk wanda ya san shi Bahaushe ne ya zo, in dai yana alfahari da yarensa Bahaushe. Allah ya yi ma duk wani Bahaushe da ke duniya da lahira albarka. Allah Ubangiji ka azurta mu da arziki mai
Wannan Bafulatana ce take neman like da sharing, da yake mahaukata ne ku. Bafulatana ce, ba abin da ya haɗa ta da Hausawa. Tana neman like da sharing, kuma da yake ku mahaukata ne, In aka ce Musulunci ko Hausa, kun bi kamar dabbobi, ba ku san 'yan uwanku ba. Ku koma magana da in fara ta baya, dabbobi, tinkiya da awaki sun fi Bahaushe tsari. Tinkiya da awaki sun fi Bahaushe tsari, domin Bahaushe bai san ɗan uwansa ba. Duk wanda i magana ice Bahaushe ne, sai ibi kamar dabba. Duk wanda ice shugabansa ne, sai ibi kamar dabba. Duk wanda ice sarkinsa ne, sai ibi kamar dabba. Shi yasa kuke jin sarkin Hausawan duniya, sarkin Hausawan lahira, garkuwan Hausawan duniya, garkuwan Hausawan lahira, sarkin kome Hausawa, Hausawa. Ba wani abu da ake a social media sai Bahaushe, Bahaushe. Har ƙirƙire-ƙirƙiren haruffa an ƙirƙiro muku dan a yaudare ku, a ruguje tarihin ku, a rushe shi. Kuma kuna bi kamar dabbobi.
Ubangiji ka shiga tsakanin nagari da mu.
Kun ji.
Allah, duk waɗanda suke ganin bayan Hausawan mu, Allah ka saka mana. Allah, duk waɗanda ba sa son Hausawan mu, Allah ka nuna musu ci gaban Hausawan mu a duk inda suke. Hakika ni Bahaushiya ce, ni haifaffiyar ƙasar Hausa ce. An haife ni a ƙasar Hausa, mahaifina da mahaifiyata dukansu Hausawa ne. So don me da arziki mai
Ta, kun ji, ita an haife ta a ƙasar Hausa, mahaifinta da mahaifinta duk Hausawa ne. Wanda i ɗora a shafinsa Shafi'u ‘yan Bello, to wannan ita ce madadin Hasiya Aminu. In an kwan biyu za a ce ita ce shugaba PRO. Ita Asiya Aminu na ƙone ta. To wannan wanda ike so ikula ikula, wanda baya so ikula ya ci gaba da dabbanci. Ba Bahaushiya ba ce, sai ku kiyaye. Hausawa, duk wani ƙasƙanci da muke ciki a yanzu mu muka jawo wa kanmu. Zan ɗora muku wani abu ku ji shi, ku fahimce shi.
I set up a WhatsApp investment group.
Idan dai zaka siya ka kalla bidiyon wannan dan Fulanin kuma ka yi nazari da abin da yake faɗa. Na ɗaya, yana ce da cewa Allah bai halicci wata kabila da ake kira Hausa Fulani ba. Wai da cewa Hausa Fulani is a political amalgamation wanda za a dominating politics, a ci abinci a siyasa. Kawai shine gaskiyar magana. Ina so ku saurari video clip nan daga farko har ƙarshe, sannan kai wani tunani zai jefa maka a kwakwalwanka. Allah ya sa mu dace, amin.
Mu faɗi gaskiya ko da akan kanmu ne, ko da akan maƙiyanmu ne. Wannan shine adalci. Idan za ka yi zance, ka faɗi gaskiyar abin da ka sani, abin da ka fahimta, ko da kuwa akan kanka ne, ko da kuwa akan maƙiyanka ne. Saboda haka, kafin yi magana akan Hausawa da irin yadda suke da riƙon 'yan uwantaka na addinin Musulunci, bari in fara ba da misali da Yahudawa, wanda su ne ake ganin maƙiyan addinin Musulunci ne ko? To duk duniya babu wanda ya kai Bayahude soyayya da ƙauna na 'yan uwantakar addininsa. A yau a duniya duk inda mutum yake, in dai Bayahude ne, ƙasar Isra'ila ta yarda ya je ya ce shi ɗan ƙasa ne. Hasali ma nemansa take yi, ka dawo ƙasarka, ko da ba za ka zauna ba, ka zo ka yi rigista a matsayin ɗan ƙasa, ka tafi ka je ka yi kasuwancinka ko rayuwarka a gun da za ka rayu, amma ga ƙasarka, ƙasarka ta gado, ƙasar iyayenka, ƙasar addininka. Har ma wata doka suka yi, wai ana ce mata law of return, yanci da duk Bayahude yake da ita na ya zo ya je Isra'ila ya ce shi ɗan ƙasa ne. To duk duniya babu waɗanda suke da wannan 'yan uwantakar banda Yahuda.
To wannan aƙida ta Yahudawa ita ce Fulani suke tabbaka ta a Najeriya. Duk Bafulatani daga ko'ina ya je Najeriya, to ya zama ɗan Najeriya. Shi yasa ake cewa akwai ƙasar Hausa, akwai harshen Hausa, akwai al'adar Bahaushe, amma ba Bahaushen. Domin Bahaushen ake so a kora, a karɓa ƙasarsa kuma a mamaye Najeriyar gaba ɗaya. Wannan Bafulatani ne. Mutum ko maƙiyinka ne, in ya faɗi gaskiya, ka kalli abin da idon basira.
Sai Hausawa. Hausawa su ne idan dai kai musulmi ne kawai, idan ka zo ƙasar Hausa ka zama ɗan ƙasa. Amma a yau hatta Saudiya Arabiya, wanda a nan ne aka fara addinin Musuluncin gaba ɗayansa, kuma wanda ya fara koyar da addinin Musuluncin ɗan ƙasa ne, haifaffen garin Makka ne, amma jikokinsa sharifai ga sunan sun warwatsu a duniya, ba su da 'yancin su je Saudiya su ce su 'yan ƙasa ne. Ba a neman su a ce ku dawo garin kakanku Makka da Madina.
Hasali ma sharifi yau idan ya je Saudiya sai dai je aikin haji ko umara ko kuma ya ziyara ya dawo a matsayin baƙon haure. Kuma ko kai sharifi ne yau idan ka saba da manufofin Saudiya, tattara ka za su yi su kore ka su ce kai ba ɗan ƙasa ba ne. Nawa mutanen da suke 'yan Najeriya musulmai aka kamo su saboda sun yi wani laifi aka koro su? Ni ba na cewa wai mutum mai laifi in ɗaure masa gindi. A idan da Saudiya ta yarda waɗannan mutanen 'yan ƙasa ne, sai ta kama su ta hukunta su ta ɗaure su a gidan fursunan ɗinsu. Tunda ai ka taɓa jin an kori balarabin Saudiya saboda ya yi laifi? Saboda ba su yarda 'yan ƙasa ba ne. Takarin nan da suke rayuwa kawai sun yarda da su ne a matsayin hadimai ko kuma a matsayin leburori ko kuma a matsayin ma'aikata. Ko in kaga kana zaune a Saudiya zama haka an baka kati, to sai dai in hidima zaka musu ko kuma wani leburanci ko wani aiki ko kuma kana da wani amfani, amma wai ba a matsayin cikakken ɗan ƙasa ba. Ranar da kai wani laifi za su gwada maka cewa to fa kai ba ɗan ƙasa ba ne, addinin musulunci bai sa ka zama ɗan ƙasa ba. To amma a ƙasar Hausa
Ta wannan ina fata kuna biye da ni.
In dai ka zo kai musulmi ne, shikenan ka zama ɗan ƙasa, saboda ƴan uwantaka na malam Bahaushe, ƴan uwantakan musulunci, kyawawan al'adunsa da kyakkyawan zuciyarsa ita ta sa da ya karɓi addinin musulunci sai abin ya zamana yana gudanar da addinin musulunci fiye da sauran al'ummu domin
Fiye da sauran al'ummu. To ta ƙaƙa za a yi annabi ba da harshen ku aka sauko da Ƙur'ani ba, annabi ba daga cikin ku izo ba, ku ce kun fi kowa iya musulunci. Kun san a nan dole ku samu ƙasƙanci da wulaƙanci, domin kun wuce gona da iri, kun wuce makaɗi da rawa. Duk irin da ya jarabar ka sai ka bar makaɗi ya kaɗa sannan kai rawa, amma ku kun tashi kuna rawar mai kiɗan bai fara ba. To a nan Bahaushe ya samu rauni. Shi yasa yau Bahaushe ba shi da daraja, ba shi da mutunci a ƙasarsa. Ya ɗauki ƙasa ya ce duk musulmi ɗan uwansa ne. Yau Bahaushe a ƙasarsa ba shi da daraja. Yau Bahaushe a ƙasarsa ba shi da mutunci. Yau Bahaushe a ƙasarsa ba shi da shugabanci. Tun daga kamsila har ciyaman har ɗan majalisar jiha har na ƙasa har sanata har gwamna har mataimakin gwamna har sarki har malami. Yau Bahaushe ba ka da komai a hannunka da kuma sunan musulunci, wanda duk ƙasashen musulmi ba haka ake yi ba. Kai ka bijirewa Ubangiji. Ai Allah yana sane ɗin ya halicci addinai daban-daban, kuma abin da Saudiya take ba laifi take ba, haka manzan Allah ya yi, haka sahabbai suka yi. Wannan shine gaskiyar abin. Qurayshawa manzan Allah ya ɗaukaka su fiye da kowa, ƙabilanci ne. Manzan Allah ya yi ƙabilanci. Manzan Allah ta'addanci ne bai ba, amma ya yi ƙabilanci. Ga hujjata, a lokacin da aka kore shi, aka wulaƙanta shi, aka ƙasƙanta shi, aka ci mar mutunci, Allah ya ba shi ƙarfi, sai sha'irinsa ice zai wa Qurayshawa zambo, itina musu irin wulaƙancin da suka yi manzan Allah, daka musu a ya ce kalla innani qurashi ahar akul ka fara yi wa Qurayshawa zambo, ni ba Quraishi ne. Ka ji ƙabilanci da manzo yi, an wulaƙanta shi amma ba so a wulaƙanta al'ummarsa, inda ku ake cin mutuncin ‘yan uwanku da sunan musuluncinku na ƙarya, ba kwa iya kishi ku tashi mu yaƙi da Fulani. Ina fata wannan zai girgiza zuciyarku a ƙudurin yaƙi da Fulani.
Sauran ƙasashe suna da gilli da ƙiyayya, irin misali ƙasashen Iran ɗin nan za ka ga suna da ƙabilanci. Addinin ne kawai suke faɗa a baki, karatun ne kamar kawo, amma babu aiki. Shi yasa a waɗansu baitoci nake faɗa a cikin harshen Fulfulde. Jannga defte ko ɗuuɗi, heɓa anndal ko ɗuuɗi, winda ɗereeji ko ɗuuɗi, nafata mo walaa pulaaku. Sun yi karatu da gaske, Iraniyawa sun yi karatu, amma karatu ne wanda bai da amfani. Karatu ne wanda bai hana su ƙabilanci ba, bai hana su ƙiyayya ba. Haka nan Saudiya, a nan aka fara musulunci, amma har yau ɗin nan ƙabilanci ne a ƙasar. Ƙasar Hausa ne kaɗai ƙasar da yanzu a duniya musulmi zai zo ya zauna a matsayin ɗan ƙasa saboda shi musulmi ne. Bari in ba da cikakkiyar hujja.
Wannan shine ya ƙasƙanta ka, tunda ka ce ɗakin matarka kowa zai iya zuwa ya hau kan matarka. Uwarka kowa zai iya zuwa ya hauta. ‘Yarka kowa zai iya zuwa ya hauta saboda musulunci. A nan ka samu ƙasƙanci da wulaƙanci. Sahabbai suka shirya suka ce babu wanda zai mulki a Quraish sai ba Quraishi. Larabawa ma ba su yi mulki ba, Quraishawa ne suka yi, ƙarewar ƙabilanci. Kuma manzo bai taɓa nuna cewar a'a ba ai daidai ba. Manzo ya yi ƙabilanci. Umar ya yi ƙabilanci. Uthman ya yi ƙabilanci. Ya yi ƙabilanci. Amma kun ce a'a, ku musulmi ne, ba za ku yi ƙabilanci ba. To ta ƙaƙa za ku samu daraja da ɗaukaka? Ha? Wannan magana za ta ɗaga ƙura. Za ta ɗaga ƙura, na sani. Kuma ina so ta ɗaga ƙurar. Ina so ku zagen. Ina so ku kafirta ni. Ina so ku ce za ta ruguje musulunci. Ina so ku ce kafira ce, arniya ce, ba magujiya ce, kirista ce, ba yahudiya ce, duka ina so ku faɗa min. Amma ku tuna. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa. Za ku dawo kan wannan maganar ko bayan raina, in dai kuna so ɗaukakar ku da darajar ku da mutuncin ku ta dawo. Muddin ba ku yi ƙabilanci, duk wanda yake ƙasar Hausa mun yi tankaɗa da reraya ya zauna a matsayinsa na baƙo ba, to kai Bahaushe ba za ka samu daraja da mutunci ba. Kowane ɗan ƙabila ne ya san darajar ƙabilarsa, kai kaɗai ne Bahaushe ba ka san darajar ƙabila ba sai addinin, kuma ina ma ka iya addinin ba ka iya addinin ba, ba ka san addinin ba. Iran da Saudiya su ne ƙasashen musulmi na duniya, wannan jagorar 'yan Shi'a, wannan jagorar 'yan Sunna. Ka je ka ga irin wulaƙancin da ake wa mutane a Morocco, a Libya. Amma kai yau ka zama bawa a ƙasarka, yau ka zama ɗan aiki a gidan ubanka, yau agola shine ike baka ƙanzo kake ci. A daɗa tunani dai.